Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tofa turkashi ana wata sai ga wata. A yanzu haka dai a Najeriya raɗe-raɗi da jita-jita shi yake yawo akan batun juyin mulki a faɗin Najeriya, wanda a jiya 18 ga watan Oktoba shekara ta 2025 ake zargin wasu jami'an tsaro na Najeriya da yunkurin juyin mulki a faɗin Najeriya, wanda tuni dai al'amura sun fara ya matsa hazo, al'umma na ta san barka, wasu kuma na ganin cewar wannan ba abu ne mai kyau ba, yayin da Najeriya ta ɗauki gabarar ɗaukan sahu irin na Jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai dangance da wannan rahoto na juyin mulki a Najeriya, ɗauke muke da wasu labarai da ɗumi su wanda za ku ji sanarwa ta bakin Birgediya Janar Tukur Gusau, mai magana da yawun hedkwatar tsaro na Najeriya, inda ya bayyana wa DW Hausa al'amarin yadda ya kasance da kuma halin da ake ciki a yanzu haka a faɗin Najeriya akan batun juyin mulkin, wanda tun dai al'umma ke ta san barka, wasu kuma na ganin abun ba mai yiwuwa ba ne. Ana zargin wasu jami'an tsaron Najeriya da kitsa juyin mulki a faɗin Najeriya, wanda suke ƙoƙarin tumɓikar da shugaba mai iko, shugaba na demokuraɗiyya, wato Bola Ahmad Tinubu. A yanzu haka dai masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya zaɓa mana abin da zai zamo alkhairi a gare mu baki ɗaya. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da Birgidiya Janar Tukur Gusau, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya. Janar, barka da wannan lokaci.
Jama'a, barkanmu da yini.
To kun fitar da sanarwa a baya-bayanan da take kore zargin yiwuwar yunkurin juya mulki a Najeriya, kamar me sanarwar taku ta kunsa?
To wannan sanarwar ta biyo bayan wadda muka fara yi ne sati 2 da suka wuce yau, inda muka fitar da sanarwa cewa ana riƙe da hafsoshi guda 16, kuma ana binciken su kan laifuka na rashin ɗa'a ga aikin soja da kuma wasu laifuka wanda suka shafi karya dokoki na tsarinmu na aikin soja. Muka faɗi cewa za a bincike su, kuma duk wanda aka samu da laifi za a hukuntar da shi. To sai yau kuma muka tashi da labarin cewa wai wata jarida ta yanar gizo ta faɗi cewa an kama mutanen nan ne saboda maganar juyin mulki, har suna alakanta wannan rahoto nasu da wasu mukamai na waɗanda aka kama. To ina so sanar da 'yan Najeriya cewa mu dai magana da muka yi babu maganar juyin mulki, magana ce ta rashin ɗa'a ta aiki wanda dole ne a bincika. Kowane soja yana da dokoki guda biyu a kan shi, da dokoki na tsarin mulki na Najeriya da kuma dokoki na aikin soja. So duk wanda ka karya a yi laifi, kuma kamar kowa da sani, gidan soja ba a taka ba a duk wanda aka kama yana laifi to sai an hukuntar da shi.
To amma janar, na'am, abinda wasu za su ce janar, ita wannan jarida da ta ce kun kama sojojin nan ne saboda zargin yunkurin juyin mulki, ta ruwaito wani babban hafsan soji da ta ce shine ya bata wannan, ya kurmata mata wannan bayani. Baka ganin kamar akwai kanshin gaskiya misali?
Wane ne wannan? Sun faɗi sunan shi ba su faɗi sunan wane ne ba. A yi tsari namu na aikinmu, muna da mai magana da yawun rundunar tsaro ta ƙasa, ni kenan. Sannan a sama na akwai Chief of Defense Staff, shi shugaban hafsan tsaro na ƙasa, hafsoshin tsaro na ƙasa gaba ɗaya kenan, Janar Christopher Gwabin Musa. Mu biyu ne kawai muke da alhakin mu yi magana kan irin wannan abubuwan. To a halin yanzu ni nake magana, shi bai kai ga fitowa ya magana ba, ko da ke a madadin shi da ke magana da kuma rundunonin Tsaro na ƙasa gaba ɗaya. So duk wanda ya hitar da rahoto bai haɗu sunan shi ba, magana ta zama ƙanzon kurege kenan, ba ta da gaskiya, ba ta da nasaba, kuma mutane su yi fatali da wannan maganganu.
Yanzu a taƙaice kenan babu batun maganar juyin mulki kenan da aka yi
Ba wani maganar juyin mulki da muka yi, mu dai ba mu faɗi haka ba. Ofisoshin nan sun yi laifuka ne wanda suka shafi aiki na soja, kuma ana nan an kafa kwamiti na bincike ya fara bincikar su.
Faretin ranar Indifenda da wato ranar samun yancin kai nan da aka soke ya ƙara tada mutane wato hankali cewa juyin mulki nan lalle abin da ya kun dai ɓoye ne. Kamar me zaka ce kan wannan zargi?
A kada ka manta, ai ba kowace shekara ake fareti ba. Akwai shekaru da dama da ba a yi wannan fareti ba. Ko bara ba a yi wannan fareti ba, a cikin bila aka yi shi. Kuma bana abin da ya sa aka soke wannan fareti saboda shugaban ƙasa yana da uzuri na tafiya a ƙasar waje, wanda kuma tafiyoyi ne masu muhimmanci ga wannan ƙasa ta musu. Saboda haka aka ga bari a soke shi, maybe shekara mai zuwa sai a yi.
Kenan misali mai 'yan Najeriya za su ɗauka tun daga kusan ko ina ana ta yaɗa cewa yunkuri ne na juyin mulki ya sanya kuka kama sojojin nan, ko kuma kun ce a ba haka ba?
To wannan kawai mutane ne waɗanda ba su ƙaunar ƙasar nan, ba su yi ma ƙasar nan fata alheri. Idan suka ji ɗan abu ƙyas za su ta zazzala shi su mai da shi wani abu domin su kawo rudani ko kuma tashin hankali a cikin ƙasar nan. Abin da zan gaya ma mutane shine a ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Gwabin Musa, a ko da yaushe yana gaya ma jama'a cewa mulkin demokaradiyya shine mulki wanda ya fi alfanu a ƙasanmu da kuma ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kuma sojojinmu Najeriya za su ci gaba da kare martaba wannan ƙasa da kuma tsarin mulki da kuma shugabanci na Najeriya a ƙarƙashin demokaradiyya wanda mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta. A kan wannan matakin muke. Saboda maganan wani juyin mulki da sauransu ba zai yiwu ba, kuma babu wanda ya yi shi, kuma mu masu ɗa'a ne ga tsarin mulki na Najeriya.
Ma'ana kenan kamar ku rundunar soji ta wannan lokaci kun toshe duk wata ƙofa da wani daga cikin ku zai iya yin juyin mulki kenan.
Tabbas ba wannan kafat.
To amma misali kun duba kun ga dalilin da ya sa wasu 'yan Najeriya ke maraba da wannan abu haka, suna nuna kamar gamsuwa duk da cewa ya saɓa wa ka'idojin.
A'a, ba wani maraba suke yi ba. Kamar yadda na ce tun farko, akwai wasu waɗanda ba su ƙaunar ƙasar nan da zauna lafiya, maybe 'yan tsiraru ne. A ko da yaushe mu abin da muke yi, muna faɗa ma jama'a ga abin da muke yi. Shi ya sa ma lokacin da aka kama su muka faɗi cewa muna da mutum 16 ofisoshi wayanda muke bincike kai wasu laifuka da suka yi wanda suka shafi aikin soja. So in mutum wani ya zo ya kama ganin juyin mulki, kaga lokaci ne wanda mutane suna amfani da albarkacin bakin su faɗa abin da suka ga dama, ba za mu iya hana su ba, amma kuma muna da alhakin mu fito mu musu bayani yadda abubuwan nan suke.
To su kamar waɗannan sojojin da kuka kama da kansu ne kuma ake ta cece kuce, yaushe za a sanar da 'yan Najeriya hukunce-hukunce da ma dai laifin da ake hadda shari'a domin a yi musu adalci?
Na ce maka an ƙaddamar da kwamiti wanda zai bincike su, kuma sun fara zama. So sai mu jira su lokacin da suka ƙare suka fitar da rahoton su, sai mu ga mai rahoton ya ce, sannan kuma wani mataki za a ɗauka gaba. Duk wanda ya hito ya nuna yana neman yana goyon bayan juyin mulki, to wanda ya yunkurin juyin mulkin da shi duk hukuncin su ɗaya.
Birgediya Janar Tukur Gusau, mai magana da yawon shalkwata tsaron Najeriya, muna godiya sosai.
To ni ma na gode da
To wannan kenan. Masu sauraro, tattaunawar Birgediya Janar Tukur Gusau mai magana da yawun hedkwatar tsaron Najeriya kenan kuka saurara tare da DW Hausa, wanda ake zargin wasu jami'an tsaron Najeriya da kitsa juyin mulki a faɗin Najeriya, wanda wannan al'amari dai tuni ya fara yamutsa hazo, inda kafafen yaɗa labarai tun a jiya 18 ga wata suka fara yaɗa wannan labarai na cewar an yi juyin mulkin, amma dai bata tabbata ba wannan juyin mulki a faɗin Najeriya. Sai dai Bahaushe kan cewar babu rami ba abin da zai kawo rami.
Don haka dai wannan batu akwai shi, amma dai kun dai ji yadda ta kaya tsakanin mai magana da yawun hedkwatar tsaron Najeriya da kuma DW Hausa kan wannan batu, inda ya bayyana cewar an kama wasu jami'an tsaro da ake zargin su da wasu batutuwa, duk da dai bai fito fili ya faɗi abin da yake zargin su da su ba. Amma dai wasu majiyoyi da wasu gidajen jaridu tuni sun ayyana cewar batu ne na juyin mulkin a faɗin Najeriya wanda aka yi ramda jami'an tsaron Najeriya a yanzu haka dai. Amma dai abin dai ya so ya kasance kamar yadda hasashen masana da kuma hasashe na yanar gizo ya dinga bayyanawa, wanda wannan al'amari ne da za mu iya cewa tuni dai al'ummar Najeriya suka fara bayyana farin cikin su, jira suke su ji sanarwa akan wannan al'amari ya kasance kamar yadda jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin tafiyar Janar Darmi Abdurrahman Tchiani hakan ta kasance. To amma dai a Najeriya shiru kake ji har izuwa yanzu. Amma dai za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin kawo muku dukkan al'amura da suka kai suka komo akan wannan yunkuri na juyin mulki. Fatanmu da har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi a faɗin Afirka, ya kawo mana shugabanni nagari, ya kuma zaɓa mana abubuwan da za su zamo alkhairi a cikin kafatanin ƙasashenmu, ya tabbatar mana da shugabanci nagari, ya kawo mana ƙarshen kunci na rayuwa da hali na ƙaƙa na kayi, fatara, talauci, hassada, ƙyashi da kuma mugun ji tare da mugun gani. Ilahu jalla mai duka ka iya mana. Masu sauraro, da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.